Shugaban ƙasar Amerika ya wallafa akan shafinsa na Twitter akan cewa duk Pi Network guda ɗaya zai tashi akan dala 10,000. Banda shi kuma, mai kuɗin duniya watan Elon Musk shi ma ya wallafa akan shafinsa na Twitter akan cewa Pi Network zai kai dala 10,000 duk ƙwaya ɗaya. In kun duba da kyau za ku gani. Shugaban ƙasar Amerika ya wallafa wannan abin akan shafinsa na Twitter a watan 6 a 2020 ɗin nan, 2020 da muke ciki. Shi ma Elon Musk kuma ya wallafa akan shafinsa a 2020 ɗin nan da muke ciki, amma watan 7. Akwai wani mai kuɗin duniya, kai kan man cika ku da surutu, bana son bidiyon nan yayi yawa. To kai da kake ƙaryata Pi Network, kai da kake ta ƙaryata Pi Network, baka je kai bincike ba, baka bibiyar komai, sai dai kawai mamanku ta tuwo ka ci tuwo, kai tusa mai wari. Ke kuma kin zauna kina ta ƙaryata Pi Network, kina cewa ƙarya ne, cizo ma ya haukace. So mu da ku zamu ga mahaukata. Kai, bana so ma in cika ku da wannan, bari in sa muku bayani da kyau ku kalli wannan bidiyon. Sannan kuma masu son su cire bidiyo na akan TikTok ba sa iya cirewa, so ban san me yasa ba, a buɗe yake, ba ni na rufe ba. Zaka iya zuwa ka je Play Store, ka je ka yi downloading din Save Instagram Saver, ai TikTok Saver. Yawa, idan ka cire wannan, duk bidiyon da kake so a TikTok in ka danna wannan zai ma saving din shi. So abin da za ku kenan. Ba za ka tashi ka je ka fara mining ba, ka zauna kana ta yawo a TikTok, ka je ka kalli wannan matan auren, ka je ka kalli yaran mutane, ka je ka fara mining, ki je ki fara mining, ku buɗe Pi Network is very important. Yawa, domin kun ga kayan da suke tsada a duniya ba za su taɓa dawowa daidai ba. Kullum komai ƙara tsada yake. Kowa na san in dai kai ba mahaukaci bane ba, ka san da haka. So kai amfani da wannan damar taka. Pi Network an kawo shi ne domin, bari in gaya muku, idan da Pi Network ƙarya ne, babu yanda za a yi shugaban ƙasar America ya zo ya danganta kanshi da wannan Pi Network din har ya wallafa akan shafin sa ya bayani akan shi. Haka zalika Elon Musk shine mai kuɗin duniya. Idan wannan abin project ɗin na ƙarya ne, babu yanda za a yi zo danganta kanshi da shi har ya postin akan page ɗin shi. Sannan Bankin Duniya shi karan kanshi, idan wannan abin ƙarya ne, babu yanda za a iya ɗauko Pi Network ya zo ya danganta ya ce za a yi payment da shi nan gaba. Shine na farko a duniya Pi Network da za a fara amfani da shi duka ƙasashen duniya. To dan haka kaka yaudara kanka. Akwai wani mai kuɗi ma shi ma ya bayani, ya magana akan ɓangaren Europe da ina da Asia da waye za su karɓa shi ma Pi Network. So kai da kake zaune a Nigeria, ko kake zaune a Niger, ko kake zaune a Ghana, ko kake zaune a Sudan, ko kake zaune a waye waye, ka zauna kawai kana ta abu ba kai bincike komai ba, abin da ka sani akai. To a yar ɗinka, yauwa, ka yi saranda, ka aje kari. Duk wanda yake so ya buɗe Pi Network, ga link ɗina nan zan sa akan Facebook. In ma ba link ba, ka tafi cikin Play Store ko Google, ka je ka rubuta Pi Network. Za a tambaye ka invitation code, ka sa wannan invitation code din, Cizo One Germany, sai din farko babba za ka sa, kuma rubutun haɗe shi za ka yi kamar yadda yake a rubuta a cikin screen ɗin nan. Allah ya ba mu sa'a. Kakkai wasa, wannan dama ce Allah ya kawo mana 2023. Duk wanda bai mining din Pi Network ba shi ya sani. Mu da mun fita yaƙin kuma gaya muku nan gaba ko kama magana ban da lokacin ka. Ku kalli wannan bidiyon, sannan kuma ku yi share din shi a Facebook da kuma Instagram da TikTok da ko ina da ko ina. Ka tabbata cewa mamanka ka buɗe mata, ka sai mamanka waya, kannan ka, duk wani dan gidanku ka sai mai waya da kannan ka su ringa mining. Ba wai su chatting a suna zuwa TikTok suna rawa ba, a'a, su yi mining din Pi Network Satoshi. Kar ku manta da sauran application da ake mining. Allah ba mu sa'a.
Salamu alaikum. To yau na so zan yi magana akan Pi, wadda nake so ya zamto Allah sa wannan shine sanadiyan da zai sa masu kushe Pi su daina kushe shi kuma su fito ayi wannan tafiyan da su, domin Pi project ne mai kyau, kuma Pi ya zo ya wato ainihin sauya duniya ne daga wata hali da take ciki ya fito da ita. Sannan kuma Pi ya zo ya yi wani impact wadda kowa sai ya yi mamakin kasancewa haka. Wannan wani posting ne da shugaban kasan Amerika yayi, wadda gashi nan a nan wurin yana magana cewa Pi kowane kwaɗinsa zai iya kaiwa dala 10,000, at least zai iya kaiwa dala 10,000, wadda ya wannan posting din nashi, wadda kusan ina ga zan ce tun watan 6 ne ya wannan posting din nashi a wato ainihin handle nashi. Sannan sai kuma mai kuɗin duniya Elon Musk, wadda shi ma ya zo ya yi exactly kaman posting din da shi shugaban ƙasar America yayi, wadda shi ma a cikin posting nashi bayaninsa yana yabon Pi, sannan kuma yana maganan cewa shi ma Pi zai iya kaiwa dala 10,000 kowane kwaya ɗayansa. Shi ma kuma ya yi posting ne watan, shi kuma ya yi shi a watan wato ainihin bakwai, watan 7, tsakanin su da ya kamar wata guda kenan da posting na shugaban ƙasar America. So abin da nake so mutane su fahimta shine, in har ya zamto Pi ba project ne mai gaskiya na gaskiya ba ko kuma ƙarya ne, ba yadda za a yi manyan mutane wannan kamar yanzu wannan Elon Musk nan mai kuɗin duniya, ba yadda za a yi fito ya magana kai. Sannan ba yadda za a yi shugaban ƙasar America ya fito ya tsoma bakinsa akan wani abin da ya san ba gaskiya bane ko kuma shirme ne. Daga nan wuri ya kamata mutane su fahimci Pi fa project ne, babban project, kuma project ne mai kyau. To sai kuma sai wani posting da wani Christopher yayi, wanda shi ma wannan ana sashi daga cikin wani babban wato dan kasuwa ne, wanda a posting nashi yake magana cewa shi kansa Pi yanzu haka ya samu legal license a kasan America. Gashi na nan wurin yake magana. Sannan kuma wato ainihin a Western world, wato ainihin shi Pi ya zama an yi legalizing nashi a wato Western world. Gashi na an yi legalizing nashi a Western world nasu, a Western world an yi legalizing nashi. Sannan maganar sa bai tsaya a nan wurin ba, wanda yake magana cewa yanzu hakan nan su European Union sun shirya da su da Federal Reserve na Central Bank sun riga da sun shirya wurin ganin cewa Pi ya fito a mazanin, an karbe shi a mazanin US dollar ko kuma euro. So ku gani cewa wannan mutane asali suna yi wa abin nan shiri ne na musamman a ƙarƙashin ƙasa, wanda ba kowa ne zai fahimci irin shirin da ake yi ba, sai wanda ya tsaya yake dogon bincike kuma ya fahimci abin da fiska na fahimta. So gaskiya ma daga nan nake so nake shawartan al'ummar mu, musamman mutanen mu nan gida Najeriya, da mu fito mu yi mining wannan abun, kar mu tsaya a zuwa abin nan banda mu, ya zamto daga ba mu zo muna cewa an yi wannan abun banda mu ya wuce. Sannan Kuma sai wani posting da na something International Monetary Fund suka yi, wadda shi ma wannan abun very interested, wato ainihin a cikin posting nasu, a bayanin su wadda su ma suka yi shi kwanan nan, abun ya dan wannan ko watan 7 ne zan ga ina ga suka yi posting nashi shi ma, wadda a cikin bayanin nasu suka kawo wata magana mai daɗi, wadda Central Bank, ku duba dai Central Bank fa, bankin duniya fa, bankin duniya fa, ku ga abin da suke faɗa. Suke cewa the World Bank will consider the use of a blockchain powered by Pi Network digital currency. So ku ga abin da suke faɗa cewa shi ita kanta wato ainihin bankin duniya za ta yi wato ainihin la'akari da amfani da shi Pi Network fa, za ta yi amfani da la'akari da amfani da Pi Network a mazannin kuɗi fa, a mazannin kuɗi. To kai waye, ko ce ku waye, ko kuma mu waye da za mu zo mu ce Pi ba ƙarya ba, Pi ƙarya ne, ba gaskiya ba? Bankin duniya da kanta. To wai in har Pi ya zamto ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ta za a yi bankin duniya ta zo ta saka kanta a cikin wannan abu? Sannan a bayanin su sai suke cewa ba su gama ba, sai suke cewa which will be the first to be used for trading units between international food security. To ku gani fa, wanda zai zama shine na farko, shine wato ainihin digital currency na farko wanda za a yi amfani da shi wurin yin kasuwanci na international food security. So daga wannan abubuwa guda wato ainihin huɗu da na kawo, wannan su suke nuna cewa Pi project ne mai kyau, kuma Pi project ne mai ma'ana, wanda bai kamata a ce mutum ya bari har abun nan ya zo ya wuce ba a yi shi da shi ba, ko kuma an samu akasin haka. So gaskiya ina shawartar mutane a fito a yi mining din wannan Pi ɗin, ko ma yaya ne mutum ya fito ya yi mining nashi, ko ba yawa ya aje, domin mai abu ne wanda zai amfane ka. To ina